Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uƙubar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Bayan tafiyar su ne Amira ta kira lambar Fatima. Bata daɗe tana ringin ba ta ɗaga tare da tambayar waye. Ke da Allah Tima, ni ce fa, Amira ta amsa mata daga ɗaya ɓangaren. Ihu Fatima ta cikin murna ta ce, "Sister, ke ce? Wayyo, I miss you, ina wayar ki ta kika kira ni da wannan?" Dariya Amira ce ta ce, "Ke kar ki cika min kunne. Wayar Alamin ce, me ya hana ki zuwa in kin yi missing ɗina da gaske? Kuma ko a waya in ban kira ki ba ba kya kira na." Ce murya Fatima ce tana, "Ya kike magana kamar baki san halin Abba ba? Yanzu abin nashi ya ƙara gaba. Dan cewa muna yawan zuwa gidanki mutane za su ce mun zuba kafa a gidanki saboda kwaɗayi, mun ga mijinki mai kuɗi shi yasa baki ganni ba. To shikenan, ki bawa Umma waya." Fita ta zuwa tsakar gida inda Umma take zaune tana gyara gyaɗan miya, ta mika mata waya ta ce Amira ce ta kira. Karɓa Umma ta yi, bayan sun gaisa Amira take faɗa mata abin da ya faru. Nan ta mata Allah ya sauke tare da alƙawarin za su zo gobe su duba ta ita da Fatima. Cikin tsananin farin ciki za ta ga ummarta ta tashi ta fito falo wajen Hajiya. Kuma har tana ayyana a ranta matsalar ta ta kusa karewa, dan ta san Abba yana ji zai yi wani abu a kai. A falo ta iske Hajiya da wata bakuwarta suna hira. Durƙusa ta har ƙasa ta gaida bakuwar, sannan ta samu waje a ƙasa ta zauna. Hajiya ba ta fuska ce tana duban ta ce, "Za ki zauna a ƙasa? Ki hau kujera ki zauna." Ba ta yi gardama ba ta hau ta zauna ganin yadda Hajiya ta ɓata fuska. Bakuwar tana murmushi ta ce, "Hajiya, bakuwa kika yi ne ban gane ta ba?" "Asma'u kenan, amarya faɗan auta ne. Baki gane ta ba?" Ita ma Hajiya ta faɗa tana murmushi. Wacce aka kira da Asma'u ta ƙara ɓata da murmushin fuskar ta ce, "Allah sarki, ita ce wacce muka yi biki kwanakin baya?" Kamun Hajiya ta bata amsa ta ci gaba. "Ke yanzu kin ga laifina za a yi in gane ta, tunda shi Alamin ɗin kanshi rabon shi da gidana sai in ce ya fi shekara 10, bare matansa. Kada ki damu, zai kai miki su ku yi ni insha Allah," Hajiya ta faɗa. Amira dai tana jin su bata ce komai ba, sai da Hajiya ta gabatar mata da mata a matsayin ƙanwarta ce. A matsayin ƙawarta ce tun suna secondary school. Kasa sakewa ta tare da suna haka bata daɗe da zama ba ta tashi ta koma ɗakinta ta kwanta. Sai bayan shigar ta ne Hajiya take wa Asma'u bayani game da Amira. Nan ta taya su murna tare da addu'a Allah ya raba lafiya. Bayan sallah azahar misalin 2:30 sai ga Al'amin ya kasa zaman ofis ya dawo gida. Ko da Hajiya ta fara mishi faɗan me yasa ya dawo lokacin tashi bai yi ba. Ce fuska ya ce zazzaɓi ne yake son rufe shi, shi yasa ya dawo. Sannan ta shiga jera mishi ta ce ya sha paracetamol ya kwanta ya huta. Karɓar maganin ya yana jan kafa shi a dole ga mara lafiya ya wuce ɗakin Amira. Dariya Hajiya ce tana girgiza kai ta ce wai ni zai yi wa dabara. Sallama ya tura ƙofar ya shiga, baki buɗe Amira take kallon shi har ya maida ƙofar ya rufe. Ajiye briefcase ɗin shi a kan kujera ya juyo yana kallon yadda ta saki baki tana kallon shi. Ga abinci a gabanta ta buɗe da niyyar zuba amma ta kasa. Gabanta ya zo ya tsuguna ya sa hannun shi ya rufe bakin ya ce, "Rufe bakin mana 'yan mata." Dan haɗa rai ce tare da kawar da kanta gefe ta ce, "Haba yayana, yaushe ka bar gidan nan da za ka ƙara dawowa? Na lura so kake Hajiya ta kore mu a gidanta mu huta." Rungumota ya yi ya ce, "Ya haƙuri. Haka ake taron miji baby na, tunda baki saba gani a gida ba, yanzu ai ya kamata ki tambaye ni ko lafiya, ko kin manta tare muka fara laulayin ne in tuna miki?" Kunyan maganar shi ta ƙarshe ta ji ta rufe idonta da hannu tana dariya. Jakukul ya fara yi mata yana taya ta dariya. Sai da suka gama wasannin sannan ta zuba musu abincin suka fara ci. Sai zuba yajin daddawa da Hajiya ta aiko mata take. Tana ci tana limshe ido. "Ka sa yajin zaka fi jin daɗi wallahi," tace tana ƙara zuba a gabanta. Girgiza kai yana, ji kayanki da alamu ke kaɗai Hajiya ta aikowa." A ranar ma bai bar gidan ba sai da Hajiya ta kora shi sannan ya tafi gidan ba da son ran shi ba. Washe gari misalin 12 rana Umma da Fatima suka iso gidansa Al'amin duba Amira. Albarkacin hutu na kwana 2 da ta samu a gidan Hajiya ya sa ta ɗanyi dama-dama. Ramar da ta yi shi kuma sun danganta ta da zazzaɓin da take fama da shi. Na haka Umma bata kawo komai a ranta ba.
Hannu bibbiyu Hajiya ta sauke su nan da nan ta cika gabansu da kayan sanyi da na marmari. Amira daɗi kamar ya kashe ta yau ga ta ga ummanta. Bayan sun gaisa, Amira ta ja hannun Fatima zuwa ɗakinta don su ɗan taɓa hira. Suka bar Umma tare da Hajiya suna hira. Haka suka baje a can ɗaki. Fatima ta ce, na ji jiya kina complain akan zuwa gidanki. Wallahi Amira, kullum ina son zuwa amma Umma da Abba su suke hana ni. Wai ga ki da abokiyar zama. Kuma mutane za su ce dan kin auri mai kuɗi shi yasa muka zuba kafa gidanki. Tunda muna jin ki a waya ai ya wadatar. Ni dai tunda ita Umma ita ba ta zuwa, ai ke ya kamata a baki ki riƙa zuwa ko za so ɗaya a wata ne. Amma zan yi wa Umma magana ana barin ki. Cikin jin daɗi Fatima ta ce, yayi kyau ‘yar uwa. Amira tunda suka shigo ɗakin take yunkurin faɗa Fatima abin da yake cin ta a rai, amma ta kasa, da ta yi niyya sai ta ji bakinta yayi nauyi. Hakura ce suka ci gaba da hirarsu. Bayan sallah azahar Umma ta shigo ɗakin Amira dan za su tafi. Nan ma Amira ta yi ɗaiɗaya kasa ta faɗa wa ummanta komai. Ta ji tana amma ta kasa. Tana ji tana gani suka yi mata sallama suka tafi. Kuka ta yi sosai bayan tafiyar su har sai da ta ji kanta yana ciwo kamar ya rabe biyu. Sannan ta rarrashi kanta ta yi shiru. Tana magana cikin ranta, wani irin rayuwa ce wannan? A ce ke da gidan mijinki amma ki koma tamkar baiwa. Ita da za a shawarce ta sai ta yi zamanta a nan ɗin ya fi mata zama a can. Nan Hajiya tana kula da ita kamar kwai. Ga uwa uba samun kulawar mijinta da take samu a koda yaushe. Saɓanin gidanta da ko ganin shi ba ta yi sai dai ya saci kafa ya zo ya duba ta tsakiyar dare. Kiran sallar la'asar da ta ji ana yi ya sa ta miƙe ta fada ban ɗaki ta yi wanka tare da ɗoro alwala. Sai da ta tsaya ta ɗan tsara make up don ba ta so Alamin ya fahimci halin da take ciki. Da ta idar da sallar la'asar bayan amma bata tashi akan abar sallar ba, tana zaune tana tunani. Alamin ya sallama ya shigo. Suna haɗa ido suka sakar wa juna murmushi. Ya jikin bebi na? Ya tambaya a lokacin da yake zama bakin gadon yana fuskantar ta. Alhamdulillah da sauƙi, ta amsa mishi lokacin da take zama kusa da shi. Ya zancen aikin ofis ɗin? Ya ce, au, yanzu ma aikin ofis kike cewa? To dai ai yau dai ban gudo balle ki ce wani abu. Nan suka ci gaba da hira da junan cikin walwala. Haka rayuwar Amira ta ta gudana a gidan Hajiya. Dan yau satin ta ɗaya da zuwa ta ji sauƙi sosai kuma ta murmure kamar ba ita ba. Bayan sallar la'asar kamar ko da yaushe Alami ya dawo daga ofis. Suna zaune suna hirar Hajiya ta aiko tana kiran su. Ba bata lokaci suka iske ta a falo tana zaman jiran su. Waje suka samu suka zauna. Hajiya ta tattaro hankalinta gare su kana ta ce, Aminu, ina son yau ɗin nan Amira ta koma gida tunda ta ji sauƙi saboda bana son Latifa ta fahimci abin da yake faruwa. Kirjin Amira ne ya buga da ƙarfin gaske jin furucin Hajiya. Ta saci kallon Alamin ta ga yayi ƙasa. Da yana so ya sanar mata halin da suke ciki, shi ma ya kasa cewa komai. Hajiya ta jiyo ga Amira ta ce, ina son ki kula da kanki sosai in kin koma gida. Kada ki kuskura ki sakacin da za ta gane cewa juna biyu gare ki. Ina son ki ta saka manyan hijabai saboda wasu dalilai. Kin fahimce ni ko? Kasa motsa laɓanta ta saboda nauyin da suka yi mata. Na haka da kai ta amsa mata. Alamin shi ma kasa magana yi. Ta ce, kai ka tafi yanzu, an jima da daddare zan kawo ta da kaina. Amsa yayi ya tashi jiki a mace ya koma ɗakin Amira dan ɗauko hular da maƙullin ki ɗin shi. Amira bata motsa daga inda take ba. Hajiya ta ce, tashi ki je ki fara haɗa kayan ki kamun lokaci yayi. Miƙewa ta yi sumi-sumi kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. Ta bi bayan shi. Hajiya ta so ta fahimci wani abu amma ganin ba su yi mata bayanin komai ba ya sa ta kawar da zargin da ke ranta. Yana zaune a bakin gado ya sa hannayen shi duka biyun ya riƙe kanshi da su yana kallon ƙasa. Buɗe ƙofar da Amira ta yi shi ya dawo da shi cikin hayyacin shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Suna haɗa ido kowannensu ya ƙaƙalo murmushin yaƙe na son kawar da damuwa da ke zuciyarsu. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa ta haɗe hannayenta a ƙirji. Ta ce, a nan ka zauna bayan kuma tafiya ya kamata ka yi? Da hannu ya mata alamar ta zo. Zuwa ta yi a hankali ta zauna a gefen shi. Kamo hannayenta ya duka biyun ya riƙe cikin nashi yana kallon ta da idanuwansa da suka rine da fari zuwa ja. Ya ce, Amira, ba na son komawa gidan can. Na fi son ki zauna a nan. Ko in saya miki gidanki daban yanda za ki zauna cikin kwanciyar hankali har Allah ya sauke ki lafiya. Na yi ƙoƙarin na gaya Hajiya amma ban san me yasa ba na kasa faɗa mata komai.
Ya ƙarasa magana cikin matuƙar damuwa. Murmushi kwance akan fuskar da take duban ta ce, "Kar ka dami yayana. Tunda Hajiya ta ce in koma, zan koma, mu zauna. Na san nan da ɗan wani lokaci komai zai daidaita." Har yanzu fuska ba fara'a yake kallon ta ya fara magana. "Gaskiya na riga na yanke hukuncin ba za ki koma gidan nan ba." Cikin muryar rarrashi da kwantar da murya ta ce, "Ka yi haƙuri in koma saboda kada Hajiya ta kamar mun saba umarninta. Kuma kaga na faɗa wa Umma, na tabbatar za ta taya mu da addu'a." Haka ta ci gaba da tausansa da kalamai da ta san zai kwantar mishi da hankali. Har sai da ta ga ta sama mishi nutsuwa tare da nanne nata damuwar. Ko kaɗan bata yarda ya ga wani abu a fuskarta ba illa murmushi da take taya shi a kyakkyawar fuskarta. Bayan fitarsa ta kama haɗa kayanta tana mai zubar da hawaye saboda tausayin kanta da kanta take ji. Dama ya ta ƙare kuma bari a ce Latifa ta ji labarin juna biyu gare ta. Girgiza kai ta ci gaba da haɗa duk wani abu nata. Bayan sallar isha Hajiya ta sa ta a gaba suka kama hanyar gidanta. Zuciyar da sai dukan uku uku take. A mota Hajiya sai ƙara jaddada mata ta kula da kanta take yi har suka isa gidan. A falo suka iske Alamin Latifa suna kallo. Hannu bibbi Latifa ta karɓe su har da rungume Amira a gaban Hajiya. Wai ta yi missing ɗinta. Hajiya bata bar gidan ba sai da ta haɗa su ta musu nasiha mai ratsa jiki, wadda Latifa yake shiga ta kunne ɗaya yana fita ta ɗayan. Bata wani daɗe ba a gidan ta miƙe don ta koma gida. Su ma duk suka miƙe don yi mata rakiya. "Koma ki huta Amira, ke da baki gama warwarewa ba," Hajiya ta ce mata. Bata yi gardama ba ta koma ciki, dama tana tsoron zama cikin su. Bata san wani rashin mutuncin za su yi mata ba bayan tafiyar Hajiya. Latifa kuma ta ƙasa take harara Hajiya a zuciyarta tana, "Zan yi maganin ku duka." Darar ɓangaren ta ta wuce cikin sauri ta buɗe ƙofa ta shiga ta mayar ta rufe tare da jingina a jikin ƙofar. Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro mata da ta tuna yanzu wani hali za ta shiga. A nan ta zube ta sha kukanta na tausayin kanta ta more da ƙyar ta rarrashi kanta ta miƙe zuwa cikin banɗakinta. Wanka kawai ta yi ta haye gadonta ta kwanta zuciyarta cunkushe. Washe gari da sassafe ta yi ta nufi kicin kamar yadda ta saba. Dama Latifa tun cikin dare ta sanar da masu aiki da dawowar Amira, kuma ta umarce su da sakar mata ayyukan gidan. Duk da Latifan ta hana su, bai hana Rabi fitowa don ta taya ta ba, saboda har cikin zuciyarsu suna tausaya mata sosai. Amira da saurinta ta karaso cikin kicin ɗin tana cewa, "Haba Rabi, ba kya gudun laifi na shafe ki?" Dan tsagaita ferayar Rabi ta yi. Ta ɗago fuskar ta cike da fara'a ta ce, "Na san suna bacci a wannan lokaci. Balle in ji tsoron za su fito su same ni a nan. Don haka ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru sai alkhairi." Ƙarasa shigowa ciki ta tana jin hawaye na taruwa a idonta. Kusa da ita zo ta durƙusa ta ce, "Na gode Rabi da taimakon da kike min a gidan nan. Da me zan taimaka miki yanzu don mu gama da wuri?" Ta ɗauko ɗanyen kifi a firij ki wanke min kafin gama ferayar. Ta faɗa tana ci gaba da aikinta. Murmushi kawai Amira ta juya zuwa deep freezer ta buɗe ta ɗebo su yanda ta san za su isa gidan. Wanke su ta fara yi a sink ɗin cikin kicin ɗin. Ƙarnin kifin ne ya fara damunta sosai har ya haddasa mata tashin zuciya. Lokaci ɗaya duk dauriyarta amma sai da aman ya ƙwace mata ba shiri. Rabi da ke fere dankalin bata san lokacin da ta yi cilli da wuƙa hannunta ba. Ta zo da gudu ta riƙe ta tana yi mata sannu. Da ƙyar ta samu ya tsaya, wanke fuskar ta tare da kuskure bakinta tana mai da numfashin wahala. A kan kujera Rabi ta zaunar da ita. Ta ce, "Zauna a nan, bari ni zan ƙarasa aikin." Jingina ce da kujerar ta lumshe ido saboda yadda take jin cikinta yana wani irin murɗawa. Lemon tsami Rabi ta ɗauko mata a firij ta bata ta ce, "Ki sha wannan, zaki ji sauƙin tashin zuciya." Bata Musa ba ta sa hannu ta karɓa ta fara shan lemon. Rabi kuwa duk rabin hankalinta yana kanta, tana aikinta kuma tana juyawa tana kallon ta. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Sakamakon ta riga ta gane cutar Amira. Dan Rabi ba ƙaramar mace bace, akalla za ta yi 37 a duniya. Cikin ikon Allah kuwa Amira ta ji sauƙin tashin zuciya, amma hakan bai sa ta daina shan lemon tsamin ba saboda daɗi da ya mata sosai. Dan kwata-kwata ba ta jin tsamin sai ma wani zaki-zaki da take ji lemon yana yi mata. Suna aikin suna hira sai gashi sun gama cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan sun zuzzuba a kulolin, Rabi ta ce, "To bari in tafi kar su shigo." Godiya Amira ta mata sannan ta kama hanyar fita. Har ta kai bakin ƙofa ta jiyo da fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "Hajiya, ina taya ki murna."
Da wuri Amira ta waigo tana duban ta cike da fargabar me za ta ce mata. Ta tako a hankali zuwa gaban ta ce, murnar me kike taya ni, Rabi? Rabi ta daina murmushin ba ta ce, Hajiya, ga dukkan alamu juna biyu gare ki. Zuciyar da ce ta buga da ƙarfi, ashe dai ana ganewa da ake cewa wayin ɓoye. Baki na rawa ta ce, yanzu kowa ya gani zai gane? Rabi ta fahimci damuwar da take ciki. Ta ce, ki kwantar da hankalinki, ba mai ganewa a gidan nan tunda ba wacce ta taɓa haihuwa a cikinsu, balle su lura da canjawarki. Ni kaina aman da kika yi a gabana shi ya tabbatar min da haka. Sai dai ina baki shawara ki guji inda suke, ki nisance su sosai, duk da dama ba wata alaka ba ce tsakaninku, kin ji? Allah zai kare ki daga sharrin su kuma Allah ya sauke ki lafiya. Nan da yar ajiya zuciya ta sauke tare da sakin fuskarta ta ce, na gode Rabi, Allah ya saka da alkhairi. Komawa kicin ɗin ta yi don karasa sauran aikin, ita kuma Rabi cikin sauri ta koma ɓangaren su na masu aiki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.